Dai wannan take tambaya, take cewa ya halatta ta duka har ƙasa, ta tsuguna kenan har ƙasa, ta gaida mijinta idan ya dawo? Sannan tambayar ta bi ta ce su biyu ne, mijin nata yana zagayowa ɗakin ta yi mu'amala aure, amma baya wa uwar gidan haka wai saboda tana da yara. Wai mai hukuncin haka?
Abu na farko dai, wajen gaisuwa, dukawa a gaida wani ba addini ba ne, haram ne, bai halatta ba. Durƙusawa a gaida wani ko sunkuyawa ko irin gaisuwar nan a ce ina wuni, barka dai, ana sunkuya, wannan la yajuz, haram ne. Hadisi ya zo yana nan cikin Riyadu Salihina, wani ya zo yana tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce dan uwansa za su gaisa, zai sunkuya ne gare shi ko zai rungume shi ne ko zai masa kaza ko mai sallama? Manzo Allah ya ce mai sallama. Dan haka dukawa wajen gaisawa ko durƙusawa wajen gaisawa, wannan duk gargajiya ne, al'ada ne wanda ta saba shari'a. Mijinki zaki iya bashi hannu ku yi assalamu alaikum, me laifi a ciki? Ba kuna gaisa da abokanan ku ba? Annabi ya ce duk wanda ya ba da hannunsa ma dan uwan shi suka gaisa aka yi sallama, kafin a rabu Allah ya yafe. Mijin kai baka so Allah ya yafe mataka? To idan ma baya gaisa da ke, ba kuna kwanciya da shi ba? Wannan wani girman kai da wani nuna faɗin rai da fankama duk ba shi ba ne ba. Ba yana zuwa ya neme ki ba ku kwanta, ya lallabe ki ma? To dan ya mika miki hannu kun yi musafa kun gaisa, zai tafi kasuwa ko ya dawo, wani abu ne? Ba wani abu a ciki. Ya kamata mutane su zama wayayyu a addini, mutane su zama masu fahimta, mutane su zama masu ganewa. Dan haka maganar miji ya zo ki duka tsakaninki da shi, can kina can ƙasa kina tsugune, kuma da daddare kuma ya zo ya lallabo ki ya dawo ya kwanta da ke, wannan ai ya zama tufka da warwara. Da haka ki dai girmama shi wajen gaishe shi, ki mutunta shi wajen gaishe shi, ina kwana, ina gajiya, wannan ba laifi ba ne. Shari'a ta ce mace ta girmama mijinta. Kar kuma wani ya je ya ɗauka ya ce ai mun koya mata rashin kunya wa mazajen su. Tsugunawa a gaishe ka ko gaishe ka a tsaye ko gaishe ka a ainihin wato ai musaba da kai ba shine ke nuna rashin kunya ba. Ku bi addini, ku bar gargajiya. Wannan kuma kowa ne, ko baba ko yaya ko shugaban ƙasa ko ma waye da ka sani, in dai a musulunci ne, in dai gaisuwa ta musulunci ne, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaisuwan yan aljanna, assalamu alaikum wa rahmatullah wa tahiyyatuhum fiha salam. Durƙuso, sunkuyo, duka wannan gargajiya ne, ba addini ba ne, ba musulunci ba ne. Kawai dai mutane suna yi a al'adunsu. Wasu ma har kwanciya suke kamar Yarbawa, za ga sun zo flat ma ake a kwanta. Duk wannan ya saba shari'a, wanda wannan ba daidai ba ne kuma kuskure ne. Ya kamata mu yi abin da yake na daidai. Dan haka idan mace ta zo gaida mijinta, tana kan kujera, na kan kujera, ina kwana, wannan ba laifi. Ko yana tsaye tana tsaye, wannan ba laifi. Ko waye ma in ka gaishe shi aka, wannan baka saba wa Allah ba. Dan haka mutane ya kamata ku kula, Allah ganar da mu.